A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi muku bayani akan ɗan wani abu wanda yana da matuƙar muhimmanci, wanda mutane da yawa suna harkar YouTube amma ba su san muhimmancin wannan abu ba, ba su san yadda ake amfani da shi ba. Kuma wannan abu yana da matuƙar muhimmanci domin yana taimakawa sosai sosai wajen akwai abubuwa da suke takurawa mutum a wayarsa, ko kuma ce application ɗin da yake amfani da su a wayarsa. Misali kamar application ɗin YouTube, akwai abubuwa da yawa waɗanda idan baka kula da su ko baka goge su ko baka yin da wani abu makamancin haka, to zaka ga suna yin nauyi kuma suna ja maka data sosai. Haka zalika suna ja maka space na wayarka, wanda akwai abubuwa da yawa da suke janyo hakan, kuma zaka ga application din yana ƙara nauyi ko da yaushe. To wannan abu da zamu nuna muku abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin kai ma kanka wani lokacin yana takura maka.
Amma kafin mu shiga bidiyon, akwai wata channel mai matuƙar muhimmanci da muke so mu gabatar muku da ita, wadda ya kamata ku santa, domin channel ce da ake gabatar da abubuwa masu matuƙar muhimmanci sosai sosai. A cikin wannan channel suna kawo abubuwan da ya shafi irin hanyoyin samun kuɗi, wanda suna yin bincike sosai sosai, ta yadda gashi nan kamar yadda kuke gani na a rubuta yadda zaka samu kuɗi ta Telegram cikin sauki. To kaga akwai hanyoyi da suke kawowa da yawa na samun kuɗi. Haka zalika a wannan channel din ana koyar da abubuwan da suka shafi irin su KineMaster, yadda zaka gyara matsalolin KineMaster. Ma'ana akwai masu yin editing, zaka ga ka zo yin editing, amma idan ka zo editing din zaka ga ana rubuta maka ko unsupported format ko wani abu makamancin haka. Duka zaka ga ana rubuta KineMaster suna bada irin waɗannan matsalolin. To a wannan channel ana koyar da yadda ake gyara irin waɗannan matsalolin. Haka zalika suna koyar da abubuwan da suka shafi irin YouTube haka, yadda zaka saita irin su two step verification code da dai sauransu. Duk wasu matsaloli da suka shafi YouTube ana koyarwa a cikin wannan channel. Haka zalika ana koyar da abubuwan da suka shafi irin su application, yadda zaka yi amfani da su, da yadda zaka saita abubuwan da suka shafi irin su robot a cikin Telegram, Instagram, YouTube da dai sauransu. Duka a cikin wannan channel ana koyar da abubuwa da yawa sosai sosai. Saboda haka wannan channel tana da matukar muhimmanci. Saboda haka domin ƙara masa ƙwarin gwiwa, ku je ku yi masa subscribe. Akwai link a description na wannan bidiyon da kuke gani. To a cikin link din sai ku je ku danna. Za ku kuna danna wannan link din, zai kawo ku cikin wannan channel din mai suna Tech and Tricks. Kawai zaka zo ka yi mata subscribe kamar haka, inda kana zuwa zaka yi clicking akan subscribe, zai sauya, zai dawo maka kamar haka. Sannan zai baka wannan alama ta ƙararrawar sanarwa, sai kai clicking. Inda kana yin clicking zaka danna wannan alama ta all. Daga nan duk lokacin da aka ɗora aiki a wannan channel mai suna Tech and Tricks, za a sanar da kai cikin sauki. Channel ce mai matukar muhimmanci, tana kawo abubuwa masu muhimmanci. Saboda haka domin karfafa masa gwiwa, ku yi masa subscribe. Akwai link a description. Saboda haka wannan channel tana da matukar muhimmanci sosai sosai. Duk wani application da ka sani, irin su Xender, su Play Store, su waye, akwai matsaloli da yawa da suke bayarwa. To wannan channel tana taimakawa sosai, tana kawo abubuwa da hanyoyin da zaka bi ka gyara waɗannan matsaloli. Saboda haka wannan channel tana da matukar muhimmanci sosai sosai. Saboda haka ku zo ku yi masa subscribe, sannan ku taba masa ƙararrawar sanarwa. Haka zalika duk lokacin da za ku kalli bidiyoyinsa, ku yi masa like, domin hakan zai taimaka sosai wajen ƙara a yaɗa bidiyoyinsa a YouTube sosai sosai. Saboda haka mun gode, mun gode, mun gode. Wannan ita ce channel ɗin da muke so mu gabatar muku. Mun gode sosai sosai sosai.
Misali idan ka kalli misali daidai wannan gurin alamar search din nan, kawai in kai clicking, kamar yadda kake gani, ga wannan rubutun zaka gansu da yawa, ga sunan kamar yadda kake gani. To ta yiwu akwai abin da kai searching kuma kana so, misali idan ka dawo kawai baka buƙatar sai ka sake yin searching ɗinsa, kawai kana so ka shiga. To amma kasancewar kana searching ɗin abubuwa da yawa, zaka ga wannan abubuwan ga sunan sun zo duk sun cika gun, wanda kuma wani abu in kai searching ɗinsa sau ɗaya ba za ka sake yi ba, ko kuma amma za ka sake yi za ka ɗauki lokaci sosai sosai ba ka yi searching ɗinsa ba. To shine abin da muke so mu koya muku. Misali yanda kaga waɗannan abubuwan kasancewa suna da yawa sosai sosai, to akwai buƙatar a goge su ko kuma a rage su. To akwai hanya biyu da ake bi wajen goge su, wanda hanya ta farko ita ce zaka zo kai clicking akai. Idan ba duk kake so ka goge ba kenan, zaka zo gashi nan sun rubuta maka "remove from search history", kawai sai ka danna remove. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na farkon ya tafi. Haka zaka iya bin su ɗaya bayan ɗaya ka goge su, amma kuma duka wannan ina ganin ɓata lokaci ne. Zaka iya zuwa kai tsaye kawai ka shigo cikin application na YouTube ɗinka kamar haka. Daga daidai wannan gurin, gashi nan gurin alamar wannan logo ɗin channel ɗin taka, sai kai clicking. Inda kana yin clicking kawai zaka ɗan yi ƙasa, ga wani guri inda aka rubuta setting. Kawai kana clicking a wannan gurin da aka rubuta setting, to daga nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta history and privacy. To kawai zaka zo kai clicking akai. Inda kana yin clicking, gashi nan za su baka abubuwa da yawa. To wannan na farkon zaka yi clear ne na watch history. Okay, watch history ma'ana kallon bidiyoyin da kai ka sani cewar akwai watch history, wanda duk bidiyon da ka kalla, ko da a ce shekara 100 ne baya da suka wuce, idan ka zo zaka same shi a cikin wannan gurin in dai ka taɓa kallon sa. Ta yiwu kun ga bidiyon a baya, idan kuma ba ku gani ba, to dai mun yi bidiyo akan wannan, yadda zaka gano wannan watch history din. To yanzu ba shi za mu yi ba. Saboda haka wannan search history din, gashi nan kamar yadda kuke gani, ga wani guri an rubuta clear search history. To shi za mu yi amfani da shi ta yadda za mu goge wannan history din gaba ɗaya. Kawai zaka zo kai clear, zaka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta clear search history. Inda kana yin clicking, gashi nan za su maka tambaya. Gashi nan an rubuta "Your YouTube search history will be cleared from all YouTube apps On all devices. Abin da suke nufi a nan shine gaba ɗaya duk wani search da kai na YouTube a cikin wannan Gmail ɗin, in ma ya kasance a cikin wannan application ɗin YouTube ɗin, ma'ana na cikin wannan device ɗin taka, ko kuma na wasu devices da ka bar Gmail ɗinka a ciki, duka za a goge, zai zama na cewa an goge su. Saboda haka duk wanda ya zo zai searching ko kuma wani ya zo zai yi bincike a kanka, idan ya je shi wannan guri ba zai ga wannan search history ɗin ba, ba zai san me kai searching ba, ba zai san menene abubuwan da kake bincike a kansa a YouTube ba, duka ba zai sani ba saboda ba zai ga wannan search history ɗin. Kawai za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "clear search history", inda gashi nan kamar yadda kuke gani, "search history clear", wanda hakan yana nufin ka riga da ka goge wannan search history din. Abu na gaba da zaka shine zaka zo kai clicking a wannan search bar din, ma'ana wannan a akwatin searching din, inda kana yin clicking, gashi nan kamar yadda kake gani, kwata kwata babu wani alamun kai searching ma. Saboda haka ko da a ce wani ne yake bincike akan abubuwan da kake a searching, ma'ana me kake bibiya a YouTube, a wasu irin misali channel kake bibiya, wasu irin bidiyoyi kake searching akan su, to kaga wannan hanya ce da za ta taimaka maka. Madadin ka zo kana gogewa wannan one by one din, kawai zaka goge shi gaba ɗaya lokaci guda. To wannan ita ce dai abin shine abin da zamu nuna muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.